منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا
Bi ihsani ila yawmiddin. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa a yau da taimakon Allah Maɗaukakin Sarki za mu saurari jawabi daga bakin malaminmu Dr. Umar Sani Fagge akan abin da ya shafi Gazwatul Ahzab. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi malam jagora, ya taimake mu baki ɗaya mu saurari abin da za a amfana kuma mai aiki da shi. Mu yi salati 10 ga Annabi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. رغبت مالا فليتفضل مشكورا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma' wa ibadatin la turfa' ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، ولعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. A cikin jerin jawabai da muke a kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ridwanullahi alaihim, mun shigo rukunin gudunmawarsu a wajen jihadi. Mun yi na farko, mun zaɓi daman yaƙoƙi guda uku. Na farko yaƙin Badar, wanda muka yi bayani a kansa, muka lissafa adadin wanda suka je yaƙin Badar ɗin, wanda suke zaɓaɓɓu a cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala ridwanullahi alaihim. Na biyu za mu yi magana akan Gazwatul Ahzab, wato yaƙin gayya, ko Gazwatul Khandaq, yaƙin gwalalo. Na uku kuma za mu yi magana ne akan yaƙin Tabuka. To yau Gazwatul Ahzab ɗin kawai za mu tattauna, kamar yadda a wancan muka tattauna akan yaƙin Badar. To Gazwatul Ahzab, yaƙin Ahzabu, yaƙin gayya, ko kuma Gazwatul Khandaq. In aka ce Ahzabu ana nufin gayya, in aka ce Khandaku ana nufin gwalalo, irin wanda ake haƙawa a kewaye guri da shi ya dinga wucewa. Yanzu kamar nan gaban mu can akwai guri da ake kiransa Kwarin Gogau. In ba dan zamani ba akwai gada, in aka bar shi haka ya zama gwalalo, shigowa cikin fage ba zai yiwu ba sai an keta wannan gurin. To haka suka yi wa Madina ridwanullahi alaihi. To sai ake kiran yaƙin da sunan ɗayan biyu, ko a kiransa Ahzabu gayya, ko a kiransa yaƙin gwalalo. To a duk cikin in muka yi bayani za a gane gwalalan kuma za a gane gayyar. To shi wannan yaƙi na gwalalo ko yaƙin gayya, shekarar da ya faru ita ce shekara ta 5 ta hijirar Annabi alaihi salatu wassalam. A shi aka yi wannan yaƙi. To sai abu na uku, Shine meye dalilin da isa aka yi yaƙin, me ya jawo? Abin da ya jawo Gazwatul Ahzab shine ƙiyayyar da Yahudawa suke wa addinin Musulunci. Sun yi abubuwa marasa daɗi a Madina. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya je Madina, ya tara akwai Yahudawa, ya ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da su, aka daidaita, aka fidda ƙa'idar zama, aka ce Madina ta kowa da kowa ce, da abin da ya taso wa Madina za su haɗu su yi masa magani, duk abin da zai kawo ci gaba a Madina za su haɗu a yi shi. To aka samu wannan. Annabi alaihi ya amince, Yahuda sai suka ci gaba da yaudara, su ƙulla wannan, su ƙulla wannan. A ƙarshe dai Annabi alaihi salam ya kori Banin Nadir daga Madina, shine da suka tsallaka suka yi ƙasashen waɗansu suka koma Khaibar. To wannan abu da ifaru na su Banin Nadir da aka kore su, akwai Banu Ƙainuka, su duk a Yahuda ma ba masu ƙarfin soja kamar su. To da aka kori waɗannan suka bar Madina, sai suka zama suna da ƙullata ga Musulunci kan ƙullata. Nan da nan sai aka samu wata jama'a daga cikin Yahudawan, a cikinsu akwai Sallamu ibn Abil Haqiq a cikin Annadari, wato na Banin Nadir. Akwai Kinanatu ibn Rabi ibn Abil Haqiq Annadari, akwai Huyayyi ibn Ahdaba Annadari, akwai Hawadatu ibn Qaisin Alwa'ili, akwai Abu Ammar Alwa'ili. Waɗannan mutane su suka shugabanci mutane 20 suka dunguma suka tafi gurin Ƙurayshawa. Da suka je gurin Ƙurayshawa sai suka gaya musu, za mu ba ku goyon baya, za mu taimake ku, za mu warware alƙawura, duk abin da za mu yi ku tumɓuke wannan bawan Allah, ku tumɓuke abin da ya zo da shi, za mu yi muku kuma za ku yi nasara. Suka zuga Ƙurayshawa, Ƙurayshawa suka zugu suka yadda. Da suka tabbatar Ƙurayshawa sun yadda, sai suka tashi daga nan sai suka tafi wajen ƙabilar Gaɗfan, ana kiransu Ƙaisu Ailan. Da suka je wajen Gaɗafan suka ce da su, daga gurin Ƙurayshawa muke, mun ɗaukan musu alkawari, mun yi komai kuma mun ba su fatawa. Inda mutanen Makka sun ba su fatawa, suka ce to mu fa ba mu da ilimi, ko masu ilimi ne, kun san Attaura, tsakaninmu da wannan bawan Allah wanne ne akan gaskiya? Suka ce ina yake kan gaskiya, ai ku ne akan daidai. Suka iza su, suka ba su mummunar fatawa, suka yadda. Sai suka je gurin Gaɗafana suka shawo kansu, suka ce Ƙurayshawa ma sun yadda da su, an yadda da kaza kaza. Sai Gaɗafana su ma suka hau, sai suka ɗaura ɗamarar yaƙar Annabi alaihi salam. To da aka yi wannan, suka tabbatar sun haɗu akan za su yaƙi Annabi alaihi salatu wassalam. Su wayannan Yahudawa sai suka baro can. Sai shi Huyayi ɗan Ahaɗaba ya je samu Ka'ab ibn Asad al-Qurazi, shi ne wanda aka kulle yarjejeniya da shi da Annabi alaihi salam daga Bani Quraiza na zaman lafiya, babu yaƙi, babu kaza, babu kaza. Sai Huyayi ɗan Ahaɗaba ya je ya zige shi, ya hure masa kunne, sai da ya ce masa wannan alƙawari ya warware shi, babu shi. To da aka samu wannan, Annabi alaihi salatu wassalamu daman ba zama i shiru ba, ba a jin labarin me yake gudana. Kullum Annabi alaihi salam kunnensa a buɗe yake, yana da mutane da suke zaga suna jin me yake gudana a ko'ina. Sai aka gaya masa cewa ga fa abin da Yahuda wannan na Bani Nadir suka je suka yi, sun ziga Ƙurayshawa, sun kuma zugu, sun kuma ziga Gaɗafani sun zugu, kuma sun ɗaura ɗamara fitowa. A ƙarshe nan da nan Annabi alaihi salatu wassalam ya kiran taron gaggawa. Me abin yi? Domin an gaya masa yawan mutanen, Yawan waɗanda suka taho, in ka tattara mutanen Madina da maza da mata da tsofaffi da yara kaf, sun ninninka su, sun fi su. In aka zo in kama kowa zai yi, sai wani ba zai samu abin da zai kama ba. Muddar aka iso Madina a haka, to za a yi tumɓuke ta kakaf. To Annabi alaihi ya samu kansa a wannan. Ummu Salama radiyallahu anha, Allah ya saka mata da alheri, ta ce da ni aka je yaƙin Muraisi'u, da ni aka je kaza, da ni aka je kaza, da ni aka yi sulhun Hudaybiya. Ta ce tun da nake ban taɓa ganin Annabi ya shiga matsala irin ta Ahzabu ba. Sai da ya bar gida alaihi, sai da aka kai shi kogo na Bani Haram, a nan aka yi wa Annabi su gurin kwana. Madina kuma azam aka tashi tsaye, aka ce to ya za a yi? Sai Salmanu radiyallahu anhu, da yana daga cikin mu'ammaruna, a lokacin da ya musulunta ma ya haura shekara 100, amma har zamanin sai na Umar lafa yana nan. In aka ce kayan da zai iya ɗauka yana da shekara 100 da wajen 50, ɗan shekara 37 ba zai iya ɗauka ba. Salmanu sai ce to mu a ƙasanmu ta Farisa in irin wannan ta taso, gwalalo muke haƙawa, sai mu kewaye mu kare garinmu, to abokin gaba ba zai iya samun damar shigowa ba. Sai Annabi sai ce na karɓi wannan shawarar, sai a zo a haƙa gwalalo. To Annabi sai ya duba kudancin Madina da gabashin Madina da yammacin Madina, akwai harrat, akwai alharrar sharqiyya, akwai alharrar garbiya. Harra, wanda ya je Madina ya san wa'yansu irin duwatsu kamar kai suke gururin gururin, baƙaƙe kirin kama an soya su. To irinsu ne da tafiya a wannan gurin da yaƙi ba zai ba. Wayansu ɓangarorin kuma gonaki ne a sararriƙe, mayaƙa ba za su iya shiga ba. Inda ike a fili za a iya farwa Madina shine ɓangaren arewa. To Annabi sai ce maza nan za a zo a yi kewaye a yi wannan gwalalan. Sai Annabi sai ya haɗa mutum 10, duk mutum 10 za a ba su zira'i 40, duk mutum 10 zira'i 40. Aka ce ga abin da za ku je ku yi. Aka ba da faɗin ramin, sannan aka faɗi zurfin da ake so a yi. Zurfi ne da in mutum ya shiga, in aka sake saka masa, aka sake saka masa, ba za a gan shi ba. Yadda duk wanda ya yi karambani ya tsirga, to ba zai iya fita ba. Duk wanda ya tsirga da dokinsa ba zai iya fita ba. Sannan kuma ƙasar in aka yashe ta, ba za a zuba ta baya ba, cikin gari za a zuba ta. Saboda in aka zuba ta a bayan su za su iya turo ta ta tudun da za su samu hanyar za su shiga. Saboda haka akwai basira. To da suka zo, amma fa ba kayan aiki sosai, domin abu ne da yake buƙatar diga, yake buƙatar dundurusu, yake buƙatar wato kwalaba dagi, sannan yake buƙatar shebur, yake buƙatar kamar amalanke abin ɗiba. To haka suka zo ba wa abubuwan sosai, ga kuma lokacin babu abinci sosai, gashi kuma ana tsananin sanyi. Shine suka zo ridwanullahi alaihim. Annabi alaihi salam ya shige gaba, aka zo ana yi, ana yi. Suka ce da kansa alaihi salam yake ɗaukan magirbi yana sara ƙasa, ya sauƙi tebur ya kwashi ƙasa ya zuba a kan abin da kamar wulbaro ya tura. Sai da ta kai wani lokacin suka ce ba sa ganin sa saboda ƙura, kuma yana rajazi don suna ta waƙa ta Abdullahi ibn Rawaha, suna wallahi laulallahu ma sallaina wala tasaddaqana wala amanna fa anzilan sakinatan alaina wa sabbitil aqdama illa qina innal ula laqad bagaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Suna cewa wallahi ba dan Allah ba ya shirye mu da ba mu yi sallah ba, da ba mu ba da gaskiya ba. Ubangiji ka sauka mana da nutsuwa, ka tabbatar da gadigan mu in muka yi rangama. Suwa ne suna neman fitina amma mu ba ma neman ta. Annabi shi ma haka yake yi.
Haka yake yi alaihi salatu wassalam, yana maimaita waƙar suna maimaitawa, yana ɗaukan ƙasa, yana sarawa, yana kwashewa, ana tafiya ana kaiwa. Haka suka yi wannan. A ƙarshe sai aka zo wani guri kuma inda shi Salmanin ike, aka ba su ruwan alaihin kafa 40 ɗin ko kuma kamu 40 ɗin, sai zama nan gurin kuma an samu wani kurman dutse ƙato, duk inda suka sa masa magirbi suka doka baya motsi, kuma ba dama su kauce daga inda annabi ya shata ya ce nan za a bi, su ce to a ɗan kauce masa, a ɗan yi a ɗan zoɓa, ba dama tunda umarni ibayar alaihi salam. To sai suka je suka gaya masa, sai ce in Allah da zan zo. Sai ya zo. Da ya zo ashe su dukkaninsu kowanne an ɗauko ɗan dutsen niƙa an sa igiya an ɗaure ma a ciki saboda ba abinci. To sai da annabi sai ya zo da ya ɗaga, sai Jabiru da sai ga dutsen ɗaya a nan ɗaya a nan, sai ga shi annabi sun hau biyu ne a jikinsa, ya fi su rashin cin abinci. Ya sana shi ne ya sara ya duka ɗaya, sai ya fasa ɗaya bisa ukun dutsen, sai wuta ta yi fal. Sai ce Allahu akbar, Allah ya bani nasarar ƙasar Sham, kamar yanzu ma ina hango katangunsu da jan fenti. Ya sake sara na biyu, sai sake fasa ɗaya bisa uku, sai sake ce Allahu akbar, Allah ya bani nasarar ƙasar Farisa, a yanzu ina ganin katangar mulkin fara. Sai ce bismillah, sai sake sara na uku, sai ce yanzu Allah ya bani nasarar ƙasar Yaman, yanzu ma ina ganin ƙofofin garin Sana'a. Shikenan wannan duka ukun ya kawo da sai da ka san turbaya haka dutsen ya dawo. To a nan ne Jabiru radiyallahu anhu da ya ga wannan dutse ya ce meye wannan? Sai aka ce ai kwanan Annabi alaihi uku bai saka ƙwaya a bakinsa ba. Sai ce subhanallah. Sai ya komo gida ya samu matar gida ya ce mata me ake da shi? Ta ce mana da sanayya ɗaya ta alkama. Ya ce ta ɗauki ki niƙa. Sannan akwai wata akuya ƙarama ya wacce bata girma ba, sai ce ita za a yanka. Sai je ya ga Annabi alaihi sai in an jima ka samu kamar mutum biyu ko uku a taho gida nan mu zo za a ci abinci. Annabi sai na jin haka sai ce a yi shela a ce in an jima a je Banu Haram akwai abinci za a ci. Sai ce amma in ta gama niƙanta a gaya masa. Sai ya je sai ya saka hannunsa a jikin ƙullin, shikenan kawai sai tafi. Alayhi salam. Ta dinga ɗiba tana yi, tana gurasa tana yi. Rundunar yaƙin wata ruwa an ce su 1000 ne, wata ruwa an ce sun kai su 3000. To shine wannan abincin da suka samu. Aka zo sai ya haɗa mutum 10, sai a zuba musu, ya ɗauko ya zuba da kansa. Wannan akuyar ƙwaya ɗaya ita za a yango naman a zuba, a karo mu a zuba, a ce su fita. Wannan duk sai da suka samu. Sannan kowanne kuma aka ce zuba kai wa iyalinsa na gida. Aka je aka kai, ta ce a lokacin kullun ya fi lokacin da fara yawa. To yana cikin dala'ilin nubuwa ta annabi wanda ya nuna a lokacin sallallahu alaihi wasallam. Sai yar uwar Annu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma ta taho da dabino danki ɗaya, za ta je ta kai wa Albashir ɗin mahaifin Nu'man da kuma ɗan uwan mahaifiyarsa. Sai annabi ya ganta ya ce ina son dabino. Sai ta ce gashi iyakacin sa ke ce kawo. Sai aka zuba shi akan rigarsa alaihi salam. Shi ke ce kowa zo ya ɗiba. Duk rundunar sai da kowa ya ɗiba ya gama, amma dabinon har zuba yake kuma akan abun nan ɗin. To sannan aka wuce. To wannan lokacin da suke yin haƙan ramin kenan. To da suka haƙa wannan rami suka kewaye Madina da shi ridwanullahi alaihim, Quraisha su kuma sun haɗa ƙarfi da Banu Gaɗafan. Quraishi suka fito ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan ibn Harbin, yana ɗauke da runduna ta mutum 4,000 na Qurayshawa da wanda suka mara musu baya. Su kuma Gaɗafan suka fito da runduna ta mutum 6,000 Jagoransa shine Uyainatu ibn Hisn, shi kuma yana daga Bani Fazara. Akwai Alharis ibn Auf, shi kuma yana daga Bani Murra. Akwai Mus'ir ibn Ruhaila, shi kuma daga Bani Ashja. Suka haɗa ƙarfi suka to suka ce mai magamami a bakin Madina. Ƙuraishi suka zo suka sauka a wani guri daban, wayannan su suka sauka a daidai Uhud. To Annabi alaihi kuma sun yi wannan. Ana zuwa Ƙuraisha suka ce wannan kuma wata sabuwar makida ce da mu san irin ta ba. An zo yaƙi kuma zo mun tara an yi gwalolo an kare bayan da za mu iya shiga. Shikenan sai Ƙuraisha suka ce to bari kuma su rufe garin. Rufe garin za a irin hisar ɗin na a kewaye shi irin kewaya ta soja yanda bayan da za a iya fita. To sai Muhammadu dan Masalama radiyallahu anhu ya ce kana lailuna bil khandaqi nahara, daranmu a wajen wannan gwalalan wuni ne, rana ce. Ma'anar wannan ba bacci. Ummu Salama radiyallahu anha ta ce muna cikin Madina an tattara mata an musu wani guri daban. Ta ce ba abin da muke ji cikin dare sai kabarbarin mazaji. Tsoro ya yi tsoro, ana ta fama, ana ta fama. To shi su Ƙuraishawa da suka ga haka sai suka yi shiri, suka ce to abin da za a yi bari su dinga kama-kama na aiki. Sai aka ce Abu Sufyan zai zauna ya kula da abun kwana guda. Abu Sufyan ya zo ya tsaya a bakin gwalalo yana kula da rundunar soja wuni guda. Kashe gari sai aka ce Khalid ibn al-Walid. Kashe gari sai aka ce Amr ibn al-As. Kashe gari sai aka ce Hubairatu ibn Wahabin ibn Abi Wahabin. Kashe gari sai aka ce Ikrimatu ibn Abi Jahal. Kashe gari sai aka ce Dirar ibn al-Khattabi. Haka suka dinga yi. So da aka su ba za su gaji ba. Wannan ya kwana, wa'annan suna bacci, gobe shi koma kwanta, wannan su taso. Amma Annabi alaihi salamu shi da sahabban sa ba dama a koma gida, ba dama a koma gari. Nan da nan sun zo kuma daidai asuba, Annabi sun ya taso, a nan aka tsaya. Faran da suka zo din tun daga asuba sai da dare ya shiga kai talatinin dare ana ɗauke ba daɗi. Ba yaƙi aka yi na dokin doka a fito ba, a'a, inda suke so su zo su dinga taro ƙasa suna turawa cikin ramin shi tafi aka hana su. Duk wani abu da za su yi su samu su keta gurin nan aka hana su. Ana aka kirawo Usaid ibn Hudayr radiyallahu da shi da sadaukai guda 200 suka tsaya a bakin ramin, duk wanda izo kibiya suke ta ruwanta. Quraishi suka rasa yadda za su yi, in suka taho harbi ake, in suka taho harbi ake, ba bacci. Sai da ta kai Annabi alaihi salam bai azahar ba, alaihi bai la'asar ba, alaihi bai magarba bai isha ba. Sabai suka ce ya Rasulullah ba mai sallah bai ce wallahi ni ma ban yi ba. Sai ce Allah ya cika cikin su da kaburburan su da wuta, sun hana mu sallah. To haka suka samu kansa irin wannan, aka dinga wannan ɗauke ba daɗin. Haka kullum yau da daddare da rana da daddare da rana, su ko suna ta fafutuka da dawaki ta ina za su samu wata kafa wadda za su ke ta shiga cikin garin Madina. Ana wannan ɗauke ba daɗin cikin tashin hankali sai Yahudin Bani Ƙuraiza su ko suka ce sun warware alkawari, su ko su ne suke a haɗe. Suna can waje ana ɗauke ba daɗi kada a shigo gari, to kuma maƙotansu ga ƙofa ga ƙofa su ko sun warware alkawari. Isa Allah ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa qad zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Masu imani suka yi irin wannan girgizar, ai ba ƙaramin abu ba ne, tun da suke ba taɓa samun matsala irin wannan ba. Ana irin haka sai Amr ibn Wud da Ikrimatu ɗan Abi Jahal suka dinga bi ta gefen wata gona, kawai sai ga sun shigo garin Madina sun karɗaɗa. Yan sai na Ali zai tare shi, daman shi yana daga cikin abu ɗalibin mushriki na irin ƙarfafan nan ne masu ƙarfin gaske.
Wanda suke sadaukai irin su Ibn al-Ashad Ibn Kilda, wanda zai zo ya tsaya a kasuwa ya haka, a sa a feɗe raƙumi, a ɗaura masa ƙirgin raƙumi, ya haɗa mutum 30, 40, 50, ya ce su ja, an ƙafarsa ta motsa ko nawa ake so zai bayar, sai dai ƙirgin ya tsinki. Sai ce ai shi sai ya shiga. Sai na Ali kuma shekara 20 da kaɗan, sai kawai je sha gaban, sai ce baka isa ba. To a nan fa aka dinga ɗauke ba da ishi da shi, suka dinga kaiwa da kuma a ƙarshe Allah ba sai na Ali sa'a, ya sa masa takobi a kafan zuciya ya kashe shi. Ikrimatu ɗan Abu Jahl ya manta takobinsa ya fita a guje. Daman da yake so ya firgita sai na Ali da damar da ya zo, sai da ya duba fuskar dokinsa, ya datse ta, cire ta, ɗebi jinin ya zuba dokin, ce to yanda ne dokin na kaza maka, ya ce baka isa ba. To ya samu ya kashe shi. To daga nan kafirai suka samu karaya a cikin zuciyarsu akan wannan. To ga Yahudawa sun warware alkawari, ga wannan ana wannan ɗauke ba daɗi, ana ɗauke ba daɗi, ba dare ba rana. Su suke su haura wannan kwalalo, ko samu su tura ƙasa cikinsa, ko samu wani gudu za su karɗaɗa, abin ya ƙiwa. Musulmi ba bacci, ba komawa gida. Can kuma iyali da suke cikin gari, ga Yahuda ana jin tsoron abin da zai faru. To sai Yahuda suka turo wani ba Yahudi, suka ce a je a gani in akwai wata kafa sai su su farwa matan musulmi. Ba Yahuda ya zo leƙen asiri, yana zuwa sai na Safiya radiyallahu anha bintu Abdul Muttalibi radiyallahu anha, sai ta ga Yahudan, sai ta taso, lokacin ta shekara ta 80 da ɗoriya, sai ta taso ta samu Hassanu dan Sabit radiyallahu anhu, ta ce Hassanu, ga wani namiji nan ba Yahuda ya laɓaɓo, tunda Yahuda na sun warware alkawari, zuwa fasi kai su ga abin da muke ciki, cewa maza ba yanda za su iya, suna can ana ɗauki ba daɗi, ba za su iya dawa nan su yi wani abu ba. To in suka gane akwai rauni, babu kariya, za kuma zo su far mana. Sai ce mata ni kin san mawaƙi ne, ba maharbi ba mayaƙi ba. Ya ce haka ne? Ya ce sai ce to bari. Ta koma ta girgidi dirka, da ta tafi duka ɗaya ya shekara ta wani ɗauriya ta wa miji ƙarfi ko shura bai ba. Da su ga bai dawo, wasu suka ce to sun san Muhammadu sallallahu alaihi daman ba zai bar al'aura ba, ba zai bar mata ba kariya ba, ba makawa akwai kariya, tunda bai dawo ba shikenan kar wanda ya leƙa, saboda Yahuda akwai ƙin mutuwa. To shikenan aka san sai ta ce masa to je ka cire mar kayan saman, tunda salbu kenan, duk kayan da yake da shi da kayan ado da dukiya ya cire. Sai ya sassa ne cewa ni ba na buƙata. Sai ta ce ni ko a matsayina na mace, tarbiyyar musulunci ba dama da je in cire wannan kayan. Shi kenan aka bar shi. To Annabi alaihi salatu wassalam sun zauna da a wannan matsayi na hisar da aka kewaye Madina da wannan ɗauke ba daɗi da ake yi na kare ta kar a shiga, ana ruwan kibiya, suna harbi, ana harbi. A nan ne aka harbi Sa'ad ɗan Uba ɗan Mu'az radiyallahu anhu, shi ma wanda a wannan ne ya zama ajalinsa daga baya. To amma a lokacin da aka yi masa wannan harbin sai ya ce Ubangiji na roƙe ka, idan ka san wannan abin da suka zo ya zo ƙarshe, ina roƙonka kar ka karɓi raina sai na ga yadda za a yi da Bani Ƙuraiza. Ubangiji ko sai ya amsa, dan shi ne ije can aka kewaye su, ya yanke hukunci, aka ce me za a yi, ce dukkan mazajen a filla wuyansu, a riba ce matansu, dukinsu duk a karɓe su. Annabi alaihi sai ce kai hukuncin da a saman bakwai ma haka yake. To a wannan lokaci da aka samu haka, sai da aka samu kwana kusan 30 ana wannan ɗauki ba daɗin, su wasu bari ba, su wasu bari ba. To da Annabi sai ga haka sai ya ce a je a kira, ya aika wa Uyaynatu ibn Hisn wanda ya zo daga Gadafan, wanda yake jagora, da kuma Alharis ibn Auf, sai ya ce su zo.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف
Bi ihsan ila yawmiddin. Kamar yadda sanarwa ta gabata,